Sai a kai kunna mata wuta kawai. Ina ba zai yi ba. Haka za a yi ta kallon ka da ita. Allah ka shirya mu. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yake cewa, yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah mabuwayi da ɗaukaka yana magana, salasatun, mutum uku, ana khasmuhum yawmal qiyama. Allah ya ce zan yi jayayya da su ranar tashin alkiyama. In za ka iya jayayya da Allah? Mutum uku zan yi jayayya da su. Rajulun a'ata bi summa gadara, mutumin da ya kyauta saboda ni, in ji Allah, ya yi kyautar dan ni, amma sun magadara, sa'annan sai ya yaudara a ciki. Akwai kyaututtuka da ake na yaudara ne da yawa, wani ya ɗauka ya baka amma yaudarar ka yake. Haka ne ko? Ana samu gashi kyauta ya baka amma yaudarar ka yake saboda wata buƙatarsa. Ya yaudare ka, kila kai ma kai ta wasu maganganun da ba su kenan ba a kansa, ko ka yi tallansa, musamman ma lokacin siyasar nan. Ya maka kyauta amma so yake ka yi tallansa, yaudara ce. Kamar bata zama kyauta dan Allah ba, amma in an kalle ta sai a ce dan Allah ne, ko kuma ma ya faɗa ya ce dan Allah yake, amma kuma a ƙasa yaudarar mutane yake su yi tallansa. Akwai irin waɗannan. To zan yi jayayya da shi, in ji Allah, ranar tashin alkiyama zai zo gabana. Wa rajulun, da mutumin da ba a hurran, ya sayar da ɗa ‘yantacce ba bawa ba. Kun san lokacin bauta ana sai da bayi ai ko, tunda mun yi magana a kansu ana. To yanzu ɗa ne ba bawa ba, sai ka sayar da shi, fa'akala samanahu, ka ci kuɗinsa, ka sayar da shi ka kashe kuɗin, kai ma Allah ya ce zan yi jayayya da kai ranar tashin alkiyama. Ko yanzu masu kama mutane su ce sai an ba su kuɗi, saya ake koya, saya ake, fansa ake aiki. Kuma duk waɗanda suka kama ba bawa, ‘ya'ya ne, za su yi jayayya da Allah. Shi yasa wallahi tausayin su nake ji. Wallahi in na gansu ana ta ko nuna su ko wani abu haka, tausayi, abin tausayi ne su. Saboda wallahi Allah ba kyalewa zai ba, wallahi ba zai ƙyale ba. Ba ruwan Allah da ka zauna a daji, saboda wanda ka kama ba shi da alaka da zaluncin da aka maka. In ma kana cewa an zalunce ka ne a ƙasa, da kai da shi duk zaluntar ku aka yi. Shi ma bawa, shi ma haka yake, talaka ne a cikin ƙasar. Inda gaske ne ka je ka kama shugaban ƙasa, inda gaske ne ka kama gwamna, shine dukiyarsu take hannunka, dukiyarku take hannunsu. Amma talaka dan ya taho a mota kawai ka tsare shi, shi ma ba butuka yake neman na kansa ya fito. Wannan shine a kansa zaka huce haushi, ka ce sai an baka kuɗi kaza. Kamar yau na rantse da Allah zaka gurfana a gaban Allah kamar yau. Don haka kai abin tausayi ne wallahi, wallahi abin tausayi ne su. Kuma sun hana kansu zama cikin mutane, dole sai sun zauna a daji, saboda wannan ita ce a daji ba abin more rayuwa a ciki. Ba ka da gadon da za ka kwanta mai kyau, ba inda za ka kunna AC ka huta, ba motar da za ka hau kai ma, ba abincin da za ka ci mai kyau, ba wurin kwanciya, babu wata sutura da za ka sa mai kyau. Me jin daɗin ka? Kuma me ya rage, me zai biya maka bukatun ka yanzu? Wannan shi zai sa ka ji daɗi? Kana ta ɗauka ma kanka zunubai, kana zubar da jinin mutane, kana kashe mutane, za ka gurfana ne a gaban Allah. Wallahi gurfana za ka yi a gaban Allah, dole ka mutu, kuma dole Allah ya hukunta ka, saboda Allah ya saka mizanin shari'a, zai yi hukunci. Kuma ba wanda ka halitta a cikin mutane, duk halittur Allah kake kashewa, kuma kai kana cikin halittar Allah. Saboda haka abin tausayi ne kai, wallahi, wallahi kai abin tausayi ne, saboda ka ɗauka ma kanka nauyin da ba za ka iya sauke shi ba.
Duk waɗanda ka kashe ɗin nan, ba wanda zai yafe maka. Ya riga ya tafi, ya riga ya tafi. Kuma za ku tsaya da shi a gaban Allah. Manzan Allah ya ce zai kamo ka ranar tashin alkiyama, jijiyoyin sannan suna fetsa jini, zai jawo ka har gindin al'arshi na Ubangiji. Haka manzan Allah ya ce, ya kawo ka gindin al'arshin Ubangiji. Allah yana gadon al'arshinsa, ya gurfanar da kai, ya ce, "Ya Allah, salhu lima qatalani." Allah, ka tambaye shi me yasa ya kashe ni, kuma jijiyarsa tana fetso da jini. Menene amsar ka da kake daga bindiga kana barazana wai a cikin daji? Menene amsar ka a wajen Allah? Kai bawa ne. Akwai ranar da ko ba a kashe ka ba, kwanakin ka za su zo, Allah zai kashe ka da kansa. Za ka tafi lahira ba bindiga. Duk abin da kake ji, wallahi su abin tausayi ne, wallahi abin tausayi ne su. Waɗancan da suka kashe kuma su ake tsammanta marhama a gurin Allah, saboda an kashe ka babu haƙƙi. Idan da za a tambaye shi a gaban Allah, me ya cuce ka, dukiyar ƙasa nawa ne a hannunsa, me yake da shi na mulki da kai masa wannan kisan, da kai da shi duk mulkar ku ake. Wallahi abun tausayi ne su. Kuma Allah, abin da na gaya muku nan, za a je lahira kuma sai kun gan shi. Wallahi sai kun gan shi. Wannan abin da na faɗa, in an je lahira sai an gan shi. Kuma masu yi, wallahi sai sun tabbatar da an gaya musu haka, za su gan shi ranar tashin alkiyama. Rajulun ba'a hurran, mutumin da ya sai da ɗa, fa akala samanahu, ya ci kuɗinsa. Wa rajulun ista'jara ajiran, da mutumin da ya jinga da wani mutum, shine ya saka ka aiki, gyaran mota, barema a gona, gini, menene ka sa shi, tela ne shi ka bashi ɗinki, mai ka saka shi, duk abin da ka saka shi kuka yarjejeniya za ka biya shi, ya gama aikin, fastaufa minhu amal, ya cika aikin yadda kuka yi, walam yu'tifu ajrahu, baka bashi kuɗin sa ba, kai ma Allah zai jayayya da kai. Mutum nawa suke sa mutum barema a gona su kibiya? Mutum nawa wani zai je ya siyo yadi ya baka ka dinka masa ya kibiya? Mutum nawa ka bashi wanki ya gama wanke maka baka biya shi ba? Mutum nawa ya maka makanikanci ya gyara ma mota baka biya shi ba? Nawa ka sa shi ya maka noma a gona baka biya ba? Nawa ka sa shi ya wuni yana maka wani aiki baka biya shi ba? Allah zai jayayya da kai da ka ki biya. Mutane da yawa suna da wannan halin. Mutum ya fi ƙarfin abu, ya fi komai, ka saka mutum aiki ya wuni, wani wallahi sai yamma ta yi, an masa gini, an yi komai, abin nan, lebura ya buga matarsa cewa ya gama aiki, yanzu za a biya shi, zai zo zai yi cefane. Sai kawai wanda aka yi ma aikin ya ce ina zuwa, kuma in ya tafi ba zai dawo ba sai gobe. Ba haka ake ba? Lebura wanda ya haɗa zufa, kai kana cikin motar ka, kana da kuɗi, kana da komai, ka sa shi aiki kuma ka ƙi biyansa. Ka ga mutum ya sai kaya, wai suna jayayya da ɗan dako. Haba malam, mutumin da ya kamata in ya ce naira 200 ne kuɗinsa, ka ƙara masa ya zama 300. Wallahi abin da ya kamata kenan ai. Abin da ya kamata kenan. Amma sai ka ga babu. Tela na bashi ɗinki, ya gaya mun kuɗin, na ninka masa kuɗin na bashi, ya ce, "A malam, ai kuɗin sun yawa." Na ce, "Da sani na wallahi, karka ɗauka ɓata ne, ka je kai ma falalar Ubangiji ne, ka shiga cikin ta kawai." Ba kana da girman ka da komai, mutum ya maka aiki, ka fi shi ƙarfi, kana da mota, kana da komai, da kafa ya zo gunda zai maka aiki, amma ba za ka iya biyan sa ba. Haba malam. Haka kuma ake da gwamnatoci, sai tsiya-tsiya ake da ma'aikatansu. An ce su biya kaza, ba za su biya ba. Ai ba kuɗin ku ba ne. Kuma wanda ya je ya tsokalo muku abun yana can sama, ku je ku faɗa da shi mana. Mu za ku zo kuna faɗa da mu? Ku je ku faɗa da wanda ya ce ya saka hannu a biya wannan kuɗin.
Da shi ya kamata ku je ku yi faɗa, amma ba wanda yake yana ƙasa da kai ba. Kai albashinka nawa ne da kake cewa ba za ka biya ba? Ko ba gaskiya ba ne? Nawa ne kai albashinka? Kuma kai ɗin ma fa kana cikin waɗanda za su amfana da abu, tunda ƙari aka yi, dole kai ma amma ƙari, ko kuma ka ƙara ma kanka, kuma ka zo ka ce ba za ka biya ba. Ina jin gwamnoni suna ta wannan maganganu, a su kaza da kaza. A to kuɗin ku ne dama, ba ajiya aka baku ba? Ai dama ajiya aka baku. Ya kamata ku san cewa ku leburorinmu ne. Duk wani gwamna ya kamata, sayyidul qaumi ay khadimuhum, wanda ya zo ya karɓi shugabanci dole wa mutane hidima. Kai kamata ya maka rage naka albashin ka ƙara ba wasu mutane, ko ba a gaya maka ba. Qala ma makkanni fihi rabbi khair. Ka ce baiwar da Allah ya maka ya dora ka akan mutane ma kawai ya ishe ka daraja. Amma ka kasa wannan, kana ta gunaguni. Wa za ka yi ma gunaguni? Ba su kuɗin su kawai biya. Wa rajulun ista'jara, mutumin da aka yi lada, aka yi kwadago, bai biya ba, an cika aikin kuma ya ƙi ya biya, Allah zai yi jayayya da kai. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi. To yanzu ana ce mana lokaci yayi, saboda haka dole za mu tsaya ana, sai wata haɗuwar in Allah ya kai mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. Ya Allah, dukkan masu buƙata muna addu'a, Ubangiji Allah ka biya musu buƙata. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suka rasu daga cikinmu, Allah ka ji kansu, ka yi musu rahama. Iyayenmu da malamanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka yi musu rahama. Marigayi mai martaba sarki, muna masa addu'a, Allah ya haskaka kabarin shi. Allah Ubangiji ya gafarta mishi abin da ya bari kuma a baya, Allah ya musu albarka. Muna roƙonka ya Allah da sunayenka mafiya tsarki, ga bayinka nan ciki da waje, ya Allah, wasu ba yadda suke, sun rasa abinci da safe ko da rana, wasu ba sa iya ci sau uku. Allah, suna da buƙata kuma kana da abun ba su. Allah, ba dan halinmu ba, Allah kada ka kama mu da abin da wawaye suke aikatawa daga cikinmu masu zunubai. Ubangiji, ka ji tausayin raunana daga cikinmu. Akwai marayu, akwai tsofaffi, akwai gajiyayyu, akwai waɗanda aka kashe mazajensu, ba su da mazaje da 'ya'ya tattare da su. Akwai waɗanda 'ya'ya mazajensu sun mutu, ya Allah, ba su da abin da za su ci. Ubangiji, muna roƙonka ya Allah, ya Allah, ka ji tausayin waɗannan mutane. Allah ka yassara mana ya Allah. Wannan ƙasar tamu, Allah ka kawo mata ɗauki ya Allah. Ubangiji, kada ka bar azzalumai su yi fawa a cikinta ya Allah. Ubangiji, ka taɓa zukatan waɗanda suke jagoranci domin su ji tausayin al'umma. Allah ka yi mana rahama ya Allah, ka tsare mu da tsaronka. Muna roƙonka ya Allah, ka raba mu da sharrin mahassada, ka raba mu da sharrin maƙiya, ka raba mu da sharrin waɗanda za su ga alheri daga wajenmu kuma su ɓoye su faɗi sharri. Ubangiji, ka raba mu da irin waɗannan mutane ya Allah. In za su shirya su shirya, in ba za su shirya ba, Allah ka mayar musu da sharrin su a kansu. Ya Allah, muna roƙonka kyakkyawar cikawa. Ubangiji, muna roƙonka kyakkyawar cikawa ya Allah. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.